Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci a cikin wannan zauren na al'umma. Shirin zauren al'umma wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara. Kuma a wannan gidan talabijin, gidan talabijin ne da ake gani a ko'ina cikin faɗin Najeriya da kuma Afirka baki ɗaya. Shi wannan shiri na zauren al'umma shiri ne da ke zuwan muku da maganganu daban-daban waɗanda jama'a ke magantawa kansu, wanda ya shafi rayuwarsu da rayuwar 'yan uwanmu ma da ke wasu ƙasashe. Domin a yi fashin baki, inda ya kamata a ba da shawara, a ba da shawara. To, a wannan lokacin ma Allah ya sa mun sake dawowa ɗauke da waɗansu batutuwan na daban. A wannan karon ma maudu'i uku muke ɗauke da shi. Sai dai ina kamin ku ji irin maudu'an da ke nan, ya kamata kuma mu muku maraba da haɗuwa da ku a cikin zauren, domin saboda ku ne muke ba da lambobin waya waɗanda za a rinka ba ku dama kuma ku tofa albarkacin bakin ku ga irin abubuwan da kuka ji ana tattaunawa, ko kuma ku ba da shawara, ko kuma ku zaɓan mana ma maudu'in da kuke gani ya kamata a tattauna. Duk wannan an ba ku dama ku yi haka nan ta waɗannan lambobi. Sai dai a ko da yaushe mukan yi magana cewa waɗannan lambobi ba mu ba da su ba domin a kira waya, domin gaskiya ko an kira waya ba za a samu ba a lokacin nan. Sai dai a rubuto takaitaccen saƙo, wato SMS, wanda yake idan an rubuto shi, gaskiya ko da waya na kashe, duk lokacin da aka buɗe ta za a ga saƙon ya shigo. Kira kuma idan ka kira lokacin da babu halin ɗauka, to ko dai ya zamanto ba a ɗauka ba, ko kuma ka tarar da wayar kashe. To wanda yake kilan wata hidima ta ɗauki maka hankali kuma shikenan an hita batun wannan magana. Amma idan ka rubuto takaitaccen saƙo, in ya kai yaushe aka buɗe wayar nan, saƙonka zai shigo. Kuma insha Allahu za mu gabatar da shi a cikin wannan zaure na al'umma. Idan abin da ya kamata mu yi sharhi ne mu yi, kuma shawara ce ka bayar, to ita ma sai mu ba da shawara domin ta kai ga kunnuwan da ya kamata a ce ta kai. A wannan lokaci muna da maudu'ai da suka haɗa da ɓullar wata sabuwar ƙungiyar ta'adda da ke a halin yanzu addabar mutanen jihohin Sokoto da Kebbi, musamman ma jihar Kebbi, inda ko a kwanan nan ma ta shiga ta sun kakkashe mutane a waɗansu yankuna na jihar Kebbi. To za mu tattauna game da wannan ƙungiya, mu ji irin yadda ya kamata a tunkari al'amarinta tun a wannan mataki da tana sabo ɓullowa. Akwai maudu'i mai bi mishi wanda zai yi magana kan kama yaran nan ƙanana da aka yi sanadiyar shigarsu zanga-zangar yunwa da rashin kyakkyawan shugabanci wanda ya gudana a watannin baya, wanda daga baya, bayan an tsare su an kawo su kotu, ana ta cece-kuce, mutane da dama sun tofa albarkacin bakinsu, da 'yan siyasa, malamai, sarakuna da sauransu. To daga baya dai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da damar a sake su. To nan ma za mu tattauna game da wannan lamari. Sannan maudu'inmu na ƙarshe zai ɗauke mu zuwa ƙasar Amurka, inda a nan kuma an gabatar da zaɓen shugaban ƙasa, kuma mun ga yadda dimokuraɗiyya ta yi aiki a wannan ƙasa ta Amurka. Shi ma za mu tattauna mu ji irin darasin da ya kama da shi wannan zaɓe ya koyar a dimokuraɗiyyance gare su da kuma irin ƙasashenmu da ke kwaikwayo da irin dimokuraɗiyyar da suke yi. Domin tattaunawa akan waɗannan abubuwa, kamar ko da yaushe muna tare da managing director na wannan gidan talabijin da kuma jaridar Sky, wato Sky Newspapers da ake buga a nan garin Gusau, Malam Bashir Sanda Gusau.
Malam Bashir, muna maka barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Haka kuma akwai Dr. Muhammad Bello Abubakar, malami a ɓangaren ilimin harkokin banki da kuɗi a kwalejin kimiyya da kere-kere ta Abdu Gusau da ke garin Talatan Mafara a nan jihar Zamfara. Dokta, muna ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To, yanzu kam ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin maudu'inmu na farko, wanda ke magana a kan bullar wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci. A halin yanzu idan muka duba, a lokacin da gwamnati ke ƙoƙarin daƙushe sauran ƙungiyoyi na ta'addanci da 'yan barayin daji da sauransu, sai gashi ita wannan ƙungiya ta bullo. Malam Bashir, bari in fara da kai. Shin me yasa irin waɗannan ƙungiyoyi na ta'addanci suka fi son bulla a nan ɓangaren arewa maso yamma? Duk da yake kaga in muka yi maganar Boko Haram, ita ta fara bulla a wajen arewa maso gabas. To amma dai daga bayan nan sai abubuwan hankalinsu ya dawo a nan arewa maso yamma. Kana ganin me yasa muke samun irin waɗannan matsaloli ne ga na ta'addanci?
Ni ina ga kamar abubuwa guda uku ne suke jawo waɗannan kala abubuwa. Na farko, an bar addini hannun talakawa. Na biyu, akwai magana ta tattalin arziki. Na uku, akwai magana ta yanayin ainihin iyakokin Najeriya sake-sake haka buɗe. Ƙasar ta yi faɗi, ta girma da yawa. To in muka dawo na farko, magana ta addini yana hannun talakawa. Duk duniya kusan a Najeriya ne za ka ga an bar talaka kowa addini da ga dama je ta yi. Ko cikin addinin ma kowa zai ƙirƙiro tashi aƙida, tashi hanya ta rayuwa da ya ga dama, ba mai ce mai ƙala. Yanzu yau a Najeriya idan kai nan ka je ka ce ka yi mafarki ko ka ƙirƙiro wata aƙida ta addini, ba za a kama ka ba, za a ƙyale ka ka je kai abinka. Dama shi tsarin mulkin Najeriya ya yarda mutum ya addini shi kaɗai, ko ya tara wasu mutane, ko ya kira, ko shi ma a kira shi. To kaga wannan matsala ta barin addini hannun talakawa tana ma Najeriya illa ƙwarai. Yanzu ka je Saudi Arabia, inda can ne cibiyar addinin musulunci ta duniya, kana kai musu wani abu sabo, to za su yi maka wa'azi. Kana ƙarawa, za su yi maka hukunci. Kuma su hukunci su ba irin na Najeriya ba ne. Cikin ɗan lokaci ƙalilan an ƙara hukunci. In ma na kisa ne na haddi, sai ma an tara mutane. Kamar yadda Allah ya ce in za a yi hukuncin nan a yi baina jama'a. Wal yashhad azabahuma ɗa'ifatan minal mu'minin. Haka Allah ya ce wasu yanki na jama'a su shaidi zartar da hukunci. Ai hikimar da Allah subhanahu wataala ke da ita a nan wurin shine duk wanda ya ga an yi wannan hukuncin zai tsorata. Sako ne aka tura mashi. To shi yasa kaga a Saudi Arabia da wasu ƙasashe yana da wahala ka ga mutum. Ai ka ko su irin ƙasashen da ba na musulunci ba, irin su America, sun ɗebo wannan. In za su hukuncin kisa sai an kira da 'yan uwanka da 'yan uwan ita wancan da ka kashe, mace ko namiji, sai sun taru gaban zai ma mutum allura ta kisa. So kaga sun shaida, za su tsorata kuma za su je su gama 'yan uwa. To mu wannan an bar addini hannun talakawa, kowa na abin da ya ga dama yi. Amma da a ce gwamnati za ta kula da addini, duka ma ɓangarorin addinan ko ina, ta sa ƙa'idoji, to da abubuwa za su yi sauƙi Najeriya. Amma duk wanda shigo da wani abu nashi da ya ga dama Najeriya, bai ma gwamnati laifi ba. To wannan abu yana illa ƙwarai ga harkokin Najeriya. In ka dawo mana tattalin arziki, talauci ya mamaye 'yan Najeriya, ya musu yawa. Shi yasa da an shigo aka sa 'yan kuɗi ƙalilan ko kuɗi masu yawa ko kuɗi matsakaita, to tun da mutane na neman abun yi, in ka lura matasa, ina nufin mutane 'yan 18 zuwa 35 a Najeriya, su sun fi yawa, sun kai kashi 70 bisa ɗari na mutanen Najeriya. Kuma cikinsu za ka ga ya Allah kusan kashi 80 ba su da abun yi. Ga yunwa tana damun su, ga baƙin ciki, ga damuwa. To da an ce masu ga wata hanya ta rayuwa, in dai ga kuɗi, to ba za su yi sha'awar za su afka.
Kuma yawancin duk su ne ke shiga waɗannan.
Kwarai kuwa, matasa. To ai kaga yanzu ire-iren mu muna da hankali, ko ka ce wani gana ba da za mu yi ba. Yanzu mutane an ce suna ba da har naira miliyan 1 a shiga. Sannan sai mu dawo magana bododinmu da a buɗe. Bododinmu sun muna yawa. An kasa ƙasa a iyakance ta, ko Ta ko ina ya zama akwai hanyoyin da sai ka bi ta hannun jami'an tsaro wanda in sun tantance sannan ka shigo. Muna da hanyoyin da babu sai ga sunan sake wawai haka. To shi yasa kaga abun sai taro ya zo mana yawa. Don haka to kaga ƙasar da take haka, to shawo kan matsala irin wannan yana da wahala. Kuma cikin abin da yasa kaga yanzu suka baro North East, saboda can yaƙi da sojoji ka yi da 'yan Boko Haram. To yanzu an dawo nan ɓangaren mu, tunda mu nan ba irin wannan yaƙi, mu da ɓarayin daji ake yaƙi, kuma ko su ɗin ma ba matsa masa ake yi ba. To sannan kuma abin da yasa kaga nake jin tsoron ga wannan, don gara ɓarayin daji da mai mutum zai kawo ta aƙida ta addini. Me yasa ga Boko Haram fiye da shekara 10 na yi an kasa kawo ƙarshen ta? Dan adam an riga an gwada mai cewa duk abin da ya yi, in ma ya mutu zai shiga aljanna, in ma ya rayu cikin rahama yake ta Ubangiji. To in ba hankali ba, abu ne mai sauƙi mutum a jara a shi, don ɗan adam game da addini to ba nan kusa ba. Don haka kuma shi mai aƙida addini sauƙin shi kuma ana iya shawo shi, tunda mutanen nan ba 'yan Najeriya ba ne ma gaba ɗaya, 'yan Sahel ne, yankin Sahel. An ce tun daga akwai 'yan Libya, akwai 'yan Chadi, akwai 'yan Nijar, akwai 'yan Burkina Faso. To kaga wannan al'amari ne babba wanda ya kamata a ce ita gwamnatin tarayya ta tashi tsaye. To amma tashi tsayen kuma sai abu ya baka tsoro. Ga ɓarayin dajin nan yanzu shekara kusan 10 an kasa yaƙi da su, balle ma waɗanga mutane sun zo da miyagun makamai. In ka yarda da maganar su, su ƙyale ka, in ka ƙi yarda su kashe ka. Jiya yanzu muke samun labari kafin mu shigo nan cewa ko jiya sun kashe mutum 17 a jihar Kebbi. Ka bai wuce sati ɗaya ko biyu kuma aka yi mutum 15 jana'iza. To kaga idan ba tashi tsaye da wuri ba, za su taho da su dinga mutanen mu ɗauki ɗaya suna halaka su. Kuma ɗin ba za a tashi tsayen ba, don matsalar Najeriya ba a tayin abu sai wuri ya ƙure mata. Yanzu da wata ƙasa ce irin su Amerika, da yanzu yanzu nan an ɗauka masa mataki, da yanzu jiragen sojojin sama sun dira da jirage sun afka musu. Ta amma munan sai ka ga abubuwa bureaucracy ya mana yawa, sai wannan ya sa hannu, wancan ya ce a yi gyara nan, wancan sai ka kafin lokacin dumi akwa ta riga ta auku, ko kuma sun ga sai ƙarfin da tunda kullum kwana ta Allah sai sun ƙara yin ƙarfi, duk awa guda suna ƙara yin ƙarfi, tunda suna da recruiting mutane, suna ɗauko mutane, suna ba su kuɗi. To don haka wannan al'amari ne wanda ya kamata dai kawai mu ƙara neman taimakon Allah ya taimake mu ga waɗannan abubuwa, saboda abun ya muna yawa. Ga rigimar ɓarayin daji bata kwana ba, bata kai ƙarshe ba, kuma ga waɗannan mutane kuma sun shigo.
To muna godiya ƙwarai. Dokta, bari in dawo gare ka. Da yake an gwada mini lokaci yana tafiya. A gurguje, a wannan ƙungiya ta Lakurawa, wace shawara za ka bayar na irin matakin da ya kamata a ɗaukan mata gudun kada a ƙyale ta a hankali a hankali har ta yi ƙarfin da za ta yi ƙarfin gwamnati, ga irin yadda muke ganin wasu ƙungiyoyi suna yin kamar a ce su yi ƙarfin gwamnati don hana ta ƙarfi? A wannan lokaci wani irin mataki ya kamata a ɗaukan mata?
To, a nawa hange matakin da a daidai a ɗaukan mata, a kilin gwamnatin Najeriya ba shi take da ta ɗauke shi ba. Ba su yi.
Amma da ya ba da shawara
saboda lalurar da a cikin gida, kamar yadda MD ya faɗa, an kasa yin ta. Waɗannan mutanen sun zo da makamai masu ƙarfi. To abinda matakin da a daidai a ɗauka, a jami'an tsaro a ɗaukan masu matakin da kowane zai aikin shi. Ya an ce jami'an tsaro ba soja ba kawai, ba 'yan sanda kawai ba, akwai immigration, akwai mi, akwai mi, duk akwai su boda. Kamar yadda ya faɗi, a faɗin ƙasar Najeriya kusan murabba'i 924,000. Sannan muna da boda da ƙasashe. Bodan mu da akwai manyan bodoji kusan boda biyar gare mu. Muna da huɗu na ƙasa. Muna da ita Chadi, wadda ta kai murabba'i kusan 90,000. Muna da ita tsakanin mu da Cameroon kusan murabba'i 1,700. Muna da ita da Niger wurin murabba'i 1,500. Muna da ita da Benin wurin murabba'i 770. Sannan muna da ita da ruwa, Atlantic Ocean, ta hanyar Gulf of Guinea ta ruwa, shi ma ya kai murabba'i 853. Kuma duk waɗannan wuraren ta nan ake shigowa, saboda jami'an tsaron da auren mahi yawanci ana kai su ne kan ra'ayi na goro suke an sa su bari kowa ya shigo. Sannan
amma ƙananan hanyoyi da ake amfani da su.
Ba ko ina an ka kare ba. Ai ƙasa ba a iya tsayawa a killace ta saboda sata kuɗin da aka yi. Ai ana iya killace ta. Ana iya ko katanga ana iya, arzikin da aka Najeriya ana iya katanga ko a sa waya a killace duk yankin Najeriya. Duk wanda zai shigo sai dai ya biyo ta hanya. To amma ba a yi. Me yasa ba a yi? Saboda ba su dai masu aikin Ana sa son rai wurin sa su. Duk wanda za a kai wa boda an taimaka mai, sai shi na da ɗan uwa ko hanya a kai shi. Shi kuma in ya te samo abin da ya samo ka zai kawo return. Kaga ba a son aiki kenan. Shugabancin ma gaba ɗaya na jagororin jami'an tsaron shi ma kan ra'ayi akan shi. Wanda a daidai a sa in gwamnati ta taho, wanda adda hanya ga siyasa, sai a tura mutum 10 ko 20 a ɗauko na ƙasa a ce shi za a sa. Shi ya san alfarma an kame ba aiki aka so ba. In ana son aiki, ga wanda ya cancanta yi. In ba a son aiki, a yadda aka so. To waɗannan abubuwan su a daidai a ce a tsaya yi. Duk a dawo cikin gida a yi ta faɗa ba shi ba ne ma. Saboda mahi akasari shigowa aka yi da aƙidun da makaman da duk wata ɗabi'u shigo da su aka. Muna da mutanenmu da masu tarbiyya, kuma mun saba, kuma an daɗe ana yi, kuma masu haƙuri da jimiri. To amma an ta ba da dama saboda kasa shugabanci, ana shigo mana da aƙidu da makamai da dai abubuwa daban-daban cikin ƙasar mu waɗanda za su hayayyafa ta kasawa shugabancin mu da kasawa jami'an tsaro waɗanda ka kula. Don jami'an tsaro kawai ba in an ka magana ba kawai 'yan sanda ba ne. Immigration na da ƙarfi sosai, kuma duk mai tahiya ya ga abin da suka yi. Kawai su sa mutum cikin ɗaki ne su anshi kuɗi. Amma in za ka shiga nan Maraɗi sai ka ba da katinka. In baka ba da kati ba, su ka inda za ka su caje ka, ka tahi inda za ka, ka te ka dawo, ka faɗa masa da za ka dawo. Tunda akwai Commonwealth ma ne, akwai wannan agreement ɗin tsakanin, ba a ma magana abun ga. To what more of inda za ka shiga da visa, tunda mahiyawancin su za ka isko daga Sahel ne, irin Libya, ina ba mu da wannan alaƙa ta shiga ƙasa haka nan firi. Amma irin mutumin da an Nijar, sannan mahiyawancin waɗanda aka gani ana gwaji ga talabijin, ga screen na wayoyi, za ka isko waɗanda aka kama ka an ce sun shigo da makamai Nijar, suka sun ce 'yan Nijar. Mutum ɗan Nijar ko Mali, ya an kai ya penetration har ya shigo Nigeria, shi ka kawo makamai yana sayan ma 'yan ta'adda, kuma ba a kama shi ba, shekaru da shekaru yana yi ba a kama shi ba. To kaga akwai kasawa ta wurin ɓangaren tsaron mu, da rashin adalcin shugabanci, da rashin hukunci idan mutum ya laifi. Idan za a gyara waɗanga, a yi hukunci ga wanda ya laifi, a sa shugabanci na ƙware ga jami'an tsaro kowane ɓangare, sannan kuma a taho a ce an hana abin da bai dace ba. Babu
Jami'in da za a kai can sai bisa cancanta.
Cancanta za a kai shi. Sannan kuma a kula da su. In ta kama a sa masu wasu abubuwa da ka ɗaukar bayanin da duk suka yi, ana gani ko nawa ne za a kashe, saboda shi kare ƙasa ba ƙaramin fa'ida gare shi ba. Tun da dama hitintunun da ake samu duniya gaba ɗaya dama ai ƙasa da ƙasa ne. Shi yasa sojoji suka tasiri sosai duniyar da. Yanzu ko an bar rikici tsakanin ƙasa da ƙasa, cikin ƙasar aka haifar da rikici. Yanzu internal violence aka yi ba a yi sanar ba. Saboda haka ne shi yasa ma har yanzu in ka ga matsalar sai ga an ɗauko su ma an kawo su aikin da ba nasu ba. Don da external defense suka yi, ba an cire ba wanga aikin da suka yi. So in an ka duba, in an ka bi waɗannan ƙa'idodi, an ka tsaye da gaskiya, an ka yi hukunci, an ka yi zaɓin ƙwarai wanda cancanta, to insha Allah za ka ga an samu sauƙin abubuwan da ke shigowa da kuma abubuwan da ke faruwa cikin ƙasar.
Masha Allah. Malam Bashir, a gurguje, akwai wata ƙarin shawara ga yadda matakin da ya kamata a ɗaukan ma wannan ƙungiya kamin ta yi ƙarfi?
Eh, babban matakin da za a ɗauka mata kafin ta yi ƙarfi shine a haɗa da malamai da sauran masu ruwa da tsaki. Su malamai dai su ci gaba da wa'azi, suna nuna illolin wannan
ƙungiya. Kana ganin suna jin wa'azi wannan mutane?
A ba mutane za mu wa'azi ba, mutanenmu da ke nan ɓangaren, don kar su ja ra'ayin su tafi da su.
mutanen
Sannan intelligence community irin su DSS haka da irin su NIA da irin ɓangaren leƙen asiri na 'yan sanda da sojoji, su ma su tashi tsaye haikan a gano location ɗin mutanen nan da inda suke movement ɗinsu, a gama da su tun wuri bai ƙure ba. Shine kawai mafita ga wannan al'amari.
Masu kallon mu, ina fatar kuna biye da mu a cikin wannan shiri na Zauren Al'umma. Kuma kamin mu ci gaba da maudu'in ma na biyu, za mu je hutun takaitaccen lokaci a halin yanzu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da dawowa a cikin wannan zaure na al'umma. A wannan shiri na Zauren Al'umma dai, kamar yadda muka sha nanatawa, shiri ne da ke zo muku da maudu'ai daban-daban. Kamin mu je hutun takaitaccen lokaci, mun zanta game da ɓullar ƙungiyar nan ta ta'addanci sabuwa A yankin Sokoto da Kebbi, wato Lakurawa, da kuma irin yadda ya kamata a ɗaukan mata mataki kamin ta yi ƙarfi. Muna fatar hukuma ta ji wannan, domin ko ba komai ma na ga sabon muƙaddashin shugaban sojoji ya leƙa Sokoto a kan wannan magana ta ɓullar wannan ƙungiya. To muna fatar za a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki domin ganin an magance su. To maudu'inmu na biyu zai maganta ne akan yadda ake ganin umarnin da shugaba Tinubu ya bayar na sako ƙananan yaran nan da suka shiga cikin zanga-zangar yunwa da shugabanci mara kyau, wato End Bad Governance Protest kamar da ake kira shi a turanci. Wannan yara dai kama su da aka yi har aka kai su aka tsare, suka yi watanni a hannun jami'an tsaro, wanda lokacin da aka kawo su kotu kowa ya ga irin yanayin da suka shiga kotun, na cewa babu shakka duk inda suke to lallai ba ƙaramin wahala suka yi ba. Wannan ya sa abubuwan mutane da dama sun yi maganganu akan wannan. Dokta, bari in yo gare ka yanzu. Me za ka ce game da tun farko ma kama waɗannan yaran da aka yi don shiga su wannan zanga-zanga?
To, abin da zan ce, a tun farko kama su da aka yi, ya kamata a ce an yi duk abin da ya kamata a yi bisa ga doka da kuma tsarin ƙasa. Yaran nan kamar yadda aka duba wasunsu duk ƙananan yara ne. Kenan ga al'amuran ƙasa ko dokokin ƙasa ba su kai matsayin da za a iya kama su ba a tsare su, kila a ce ko gidan yari ko wani wuri hakan ga. In ma har ta kama, tun da akwai wasu wurare da aka ce ma remand homes ake abun nan, sai abun nan. Sannan kuma asaliyan sai a duba me yasa sun ka shiga a cikin zanga-zangar tukun. Don wani lokaci akwai sadda mutum zai yi abu ba cikin cikakken hankali ba, sanadiyyar da matsatsin da an kai mai da yanayin da ya samu kanshi. Na biyu kuma daga ƙoƙarin daga hankalin shi, shin hankalin shi ya isa mallakar hankalin shi ne wani abu ci mutunci? Don wasu kawai za su ga kamar irin kawai abu ne inna rididi ne kawai abi a yi dan kuwa dai a gaba, san ma dalilin da ya sa ba suna yi ne sun bi hakan. So shi shugabanci har koshe abin da a shi koshe ana buƙatar mutane waɗanda yake sun san abin da a shugabanci kuma sun san abin da a mutunci da kuma jagoranci. Shi yasa muke samun matsalar da muke samu kenan a Najeriya ta shugabancin da ake samu a tun wurin assasa shi akwai naƙasu ciki ne. A naƙasun da a ciki shine zaka isko ga zaɓe ga siyasa kamata a ce ba kowane ɗan ƙasa za a ba 'yancin jefa ƙuri'a ba. Akwai wanda hankalin shi bai cancanta ya jefa ƙuri'a ba don bai da tarbiyyar sanin wa zai jagoranci shi. Kamata
Kamar kila dubi shekaru.
Eh, a dubi shekaru da halaye. Amma sai a ce don ka kai akwai mai shekara 30 da bai da abun yi. In bai da abun yi na cikin lalura, duk wanda ya bashi kuɗi sai ne zai yi. Kamata a samu stakeholders masu abun yi, ma'aikaci, ɗan kasuwa, mai kaza mai kaza, shi yana da wani abu ga hukuma wanda ka son shugabanci ya biya mai da buƙata ta. Wanda bai da abun yi, zanna gari banza, in ya je ƙuri'a bai da buƙata ga hukuma. Abin da an buƙata ce ka biya shi ya jefa ma ƙuri'a kawai, shi a buƙata ce. To kuma su sun ka hewa wurin jefa ƙuri'a a Najeriya, sai su ta zaɓo mutanen da ba su a cancanta su yi mulki ba, don su adda yawa, kamar yadda MD ya faɗi, suna da yawa matasa, kuma mahi yawancin aikin yi ba mu da aikin yi sosai, muna da matsalar aikin yi, muna da matsalar tattalin arziki, muna da matsalar. To duk mahi yawancin masu yawan ƙuri'a suna da waɗanga abubuwan, abin ya shahe su. To su ko abin da suka kula da shi, mi za su biyan buƙatar su da shi nan take. Amma ɗan kasuwa, ma'aikaci, wani mai mulki ko wani mai abu ya san da yana da buƙata daga gwamnati, to in zai zaɓe zai zaɓin ƙwarai. To kaga in an ka kwaso mutanen da ba su san abin da mulki yake ba da kuma ma'aikata marasa gaskiya, tunda abun nan ba nan ɗaya an kai shi ba, wanda aka kama, wanda aka kama wuri kamar wuri guda aka kama su, Najeriya gaba ɗaya an kai abun nan. To don me za a kama wuri daban ba a kama ko ina ba?
In har kamun ne sun laifi gaba ɗaya kowace jiha cikin Najeriya a san an kama, kuma an kama irin waɗannan. Sannan duk wanda sun kai abun nan ba ƙatta sai 'yan yara. Ina wa'ancan manyan suke?
Wato kila su lokacin dalilin da suka bayar cewa waɗannan yaran sun daga tutar Rasha, wanda yake cin amanar ƙasa ne, tunda a ga laihin ai da aka zarge su da shi na cin amanar ƙasa, wanda yake in ga babban mutum ne yana iya kai har ga magana kisa.
To su magana ma wata amana ƙasa sun ka sani, tun da ƙasa bata ɗauki ɗawainiyar su ba. Ai wanda abin da aka tunan cin amana, wanda ya ma abu ka saba mai. Ai wato in ka duba shugabancin yana biya maka ne buƙata. Yanzu executive da legislatures, 'yan majalisa, duk bukatunsu su kai ma kansu, su ka biya ma kansu.
Wato zartaswa da dokoki.
Ka duba ƙaramin takili da ake cikin da ma'aikata, a biya kuɗin ma an rasa yadda za a biya, amma in larurorin su ne nan take sun biya su. To inda duk ƙasa ka tahiya bambara kwai, to dole a ta tunanin abubuwa irin waɗanda na tasowa. Don ma Allah ya taimake mu 'yan Najeriya muna da akwai kirki, akwai biyayya, an taso tun asaliyan akwai tsarin mulkin da ake ce da shi na sarautu. Ana bin sarakuna, ana masu biyayya, ana masu abubuwa. To shine har yanzu ake extended ga 'yan siyasa. Kuma su 'yan siyasa har yanzu ba su hankaltu da cewa bayan Allah ko 'yan ƙasa biye suke da su ba. Kamata ya yi su rinka jinƙansu, suna tausaya musu. In dai mutum guda zai samu miliyoyin kuɗi kamar yadda ake faɗi, in gaskiya ne irin 'yan majalisu, a taho a ce biya wa mutane buƙata ta zama lalura, ko kuma a ce in ma za a biya buƙata sai ta hanyar wani shugaba ko wani ɗan majalisa, an ba shi kuɗi can ya zo ya tara ko ya sa ku layi gajiyayyu yana ba ku kyauta ko na duk wannan kasa a ce ka ba mutum ka ba mutum abin da zai ishe shi, ko ka aza shi ga hanya ka gina shi.
Bai wuce cefanen
To inda duk ba a gina mutane, Alhaji, ai akwai damuwa cikin abubuwa.
Malam Bashir, bari in dawo gare ka. Duk dai irin dalilan da gwamnati ta bayar ko kuma jami'an tsaro suka bayar na kama waɗannan yara, duk kusan ya bi kunnen kowa, kuma kowa dai ya tofa albarkacin bakin su da ɓangarori daban-daban, malamai, kamar da nace malamai, sarakuna, wasu 'yan siyasa, wasu shugabanni da sauransu. Kowane ya tofa albarkacin bakin su inda suka nuna cewa yadda ma aka yi kama wannan yara da aka yi ma bai dace ba. To wayannan abubuwan sun sa shugaba Tinubu mai yiwa wayannan batutuwan da mutane ya duba, ko kuma shi kanshi ya ga irin yadda aka zo da su da irin yanayin da suke, ya ba da umarnin cewa a sake su. Kana ganin me wannan afuwar za ta yi musamman ga a siyasance a nan arewacin Najeriya? Me wannan afuwar ke nufi?
To, shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, in kana magana a yi madugu na demokradiyya, to ya kamata a bashi wannan matsayin, tunda tun ba yau ba shi ya saba adawa tun suna deko lokacin mulkin Sani Abacha.
Kila shi ne za ka ce an ka bashi jagaban.
To, madalla, wanda a kan shi ma ya sa lokaci ya bar Najeriya saboda Abacha na neman shi, yana ganin cewa kamar suna ba shi matsala, suna ba shi ciwon kai gwamnatin shi. To shi yasa ma jama'a ka mamaki, don me zai kame mutane don sun yi zanga-zanga? Ai kawai sun yi zanga-zanga na an samu an kwantar da ta, shikenan, kuma an wuce wurin. Amma kame su ma a je a tsare su, shi kaga wani abu ne kuma na daban. Saboda dama ce ta ɗan ƙasa ya zanga-zanga, amma ta lumana. Ka fahimta? Duk da wasu wurare kuma suke shigowa idan ana yi. Saboda matsalar ake samu ta Najeriya, shi wani zaune yake jiran ɗaya yake ga taro ya taso, kawai abin da Hausa ce ya biya rima sha kiɗa, ba tare da sanin taron na menene ba. Kuma me ya jawo wannan shine mu dawo magana marigayi tsohon premier Arewa, Chief Obafemi Awolowo. Ya taɓa cewa yaran da ba ku ba ilimi.
Premier
Yamma.
Maso yamma.
Eh, kudu maso yamma. Ya taɓa cewa yaran da ba ku ba ilimi, kuna ba ɗayan kuna ƙyale su, ya ce to nan gaba sai sun hana muku zaman lafiya. Kuma shi ke faruwa a Najeriya. Za a ga mutum da hali ba zai ɗauka ɗaya makwata ya taimaka masa ya karatu ba, sai dai 'ya'yan shi. To idan ko ya son ka samu ilimi, 'ya'yan waɗancan masu da ilimi to sun ka zama sun riƙa ko 'yan ta'adda, to zaman lafiya ke gidan naka sai ya gagare ka. Waɗanda da ba samun ilimi su ne ka bin ɓarayin daji nan take, irin wannan ƙungiyar tulakara su ne za a je a jaye, ƙungiyar Boko Haram su ake jayewa.
Amma duk wanda je ya samu ilimi zai gano rayuwarsa tana da amfani, ba zai faɗa ma abin da bai dace ba. To kaga don haka in muka dawo kaga muhimmancin ilimi, ya kamata gwamnatoci musamman na arewa su ƙara ba ilimi muhimmanci, su yi ƙoƙari kowane yaro, kowace yarinya a tabbatar da cewa sun je makaranta. Akalla ko ilimin secondary school aka samu, yaro ya san bambancin dama da hagu ɗin shi, bisa ga yaro ya tashi bai san komai duniya ba. Tun da ma duk wanda za ka ga bai zuwa ilimin zamani, to ko na arabiya ma ai baya yi. To da haka yana da kyau irin makarantun da gwamnati ya ƙirƙiro na almajiri da kuma wanda ga anan zo na ai jihar Zamfara yanzu ko wani zone da Ƙauran Namoda da nan Gusau da kuma da aka yi Gumi. To ire su ya kamata sauran gwamnatin jihohin arewa su ma su mai da hankali irin wannan makarantun, ko da yara suna karatun allo islamiyya kuma ana koya masu kuma ilimin zamani. To wannan abu zai taimaka ƙwarai.
Da ma Sana'a watakila ana dan koya musu.
Ma ai duk ina gana dole ana koyon sana'a.
Su dan je
Vocational training haka, dole ana koya musu.
Za su ci.
To kuma a siyasance kamar shi gaskiya Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙari gaskiya, ni ana fahimta, saboda shi mai mulki duk wanda zai ci zai an raba ka da mulkin ka ba son shi yake ba gaskiya. Kuma shugaban kasa babban mutum ne, hidimomi sun mashi yawa, ba lalle ba ne ya san yaran nan manya ne aka kama ko ƙanana. Ai kaga fitowa da su tunda suna hannun 'yan sanda, su 'yan sanda aka san keta ka'ida, ba su kai su kotu da wuri ba, sai yanzu ne aka je kotu. To ganin su da aka yi kotu kuma yana Abuja, idanun jarida duka sauran gansu, an ka yaɗa maganar nan, an ka yi shari, sai ta shugaban ƙasa da hankali. Nan take shi Attorney General na ƙasa Lateef Fagbemi yake cewa a dawo da 'yan sanda su ba shi case ɗin nan hannun shi, dama tsarin mulki ya ba shi nan hurumin. Daga nan ne na sai mana shugaban ƙasa an ce maza maza a saki yaran nan a tan kowane gwamna. Kaga kamar da shi dokta ya bayani, ai za ka ga yawanci 'yan jihar Kano da Kaduna ne, kuma ba za a ce su da suka yi zanga-zanga ba. Kusan zanga-zanga nan mafi yawan wurare an yi ta, abin sai ya baka mamaki. Amma dai a taƙaice dai ni abu nake gani maganin duk waɗannan matsalolin namu na rayuwa shine a ba ilimi muhimmanci. Idan ilimi na da muhimmanci, ana raya shi yadda ya kamata, to za a samu yaro wanda zai dinga yawon banza ba, yana ƙoƙarin ya ga cewa bari ya je ya ma dan uwan shi lahani ko gwamnati ko wani abu makamancin wannan. Wannan shine shawarata.
Masu kallon mu, kun ji da muka ɗan tsakuro wannan maudu'i na kama waɗannan yara, ƙananan yara kan shigar su zanga-zanga, da kuma irin yadda aka kawo su kotu, da ganin irin yanayin da suka shiga a lokacin da suna hannun jami'an tsaro, da kuma umarnin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar na cewa a sake su ba tare da wani sharaɗi ba. Kun ji da muka tattauna game da wannan. Kamin mu je ga maudu'inmu na ƙarshe, za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Zauren Al'umma. Muna ƙara tunatar da ku cewa lambobin da muka bayar wanda kuke gani kan fuskar akwatin talabijin naku lambobi ne da kuma muka ba ku dama domin ku tofa albarkacin bakin ku a cikin wannan shiri ta hanyar rubuto saƙo rubuce, ba ta hanyar kira ba. Idan an rubuto, insha Allah zai same mu, kuma za mu yi duk abin da ya kamata mu yi game da saƙon da aka turo. To za mu shiga cikin maudu'inmu na uku kuma na ƙarshe a cikin wannan shiri, shine zaɓen da ya gudana a ƙasar Amurka na shugaban ƙasa, inda aka ga tsohon shugaban Amurka Donald Trump, wanda yake bayan ya yi shugaban ƙasa na farko ya sake tsayawa zaɓe aka kayar da shi. Bayan an kada shi ya haƙura, wannan karo ya sake dawowa ya nemi shugabancin, kuma Allah da ikon shi sa ya yi nasara. Malam Bashir, bari in fara da kai. Shin irin abin da ya gudana a Amurka, da irin yadda zaɓen ya gudana, da irin yadda shi kan shi Trump ya yi irin rawar da ya taka, da kuma irin matakan da ya ɗauka na ganin duk da yake ya faɗi ya sake dawowa kuma ya samu nasara da sauransu. Shin wani darasi wannan zaɓe na Amurka yake koyarwa a demokradiyyance, tun da yake da su muke koyi, da duk wata ƙasa da ke rajin demokradiyya da su take koyi? Wani darasi wanda ya koyar?
To, ita dai Amerika ta kusan ita ce jagorar demokradiyya a wannan karni, tun da fiye da shekara 250 suke harkar demokradiyya. Shi yasa sun yi kira baki, sun yi masalla, yanzu ilimi suke, kamar yadda wani mawaƙi ce, tun da sun sauka. In ka lura, inda irin ƙasashen Afirka ne, musamman Najeriya, da ba zai sake cin zaɓe ba. Don ba zan manta ba, a watan Nuwamba daidai irin wannan lokaci a shekara ta 2019, lokacin da aka kaddamar da zaɓen Amerika, aka ce ya faɗi. Da yake su sai an je can Capitol Hill, wato can ne majalisar a tarayya tasu da sanatoci suke zaune. Sai mataimakin shugaban ƙasa ya je ya zauna, an tabbatar da cewa lalle zaɓe ga wanda ci zaɓe, an sa hannu, an yi kuma ga takardu. Ana waɗannan, Trump ya tura masa 'yan ta'adda suka kai masa hari. 'Yan Turai A wancan lokacin aka kai masa hari, aka yi masa wulakanci, sun ka dinga gudu suna bin ta windo, an samu raunuka, wasu ma sun mutu.
A wancan lokacin.
To kaga bayan duk an kare shure-shure baya hana mutuwa. Ƙarshe dole dai an kashi mulkin da hannun shi, aka rantsar da sabon shugaban ƙasa Biden da shi da mataimakiyar shi Kamala Harris. To a wani sanar ce maka inda Najeriya ne, da Najeriya ne alƙalai za su yanke mashi hukunci na cin amanar ƙasa. Tana yiwa ko ba kashe shi ba a ce ɗaurin rai da rai.
Rai da rai.
Kusan a ce haramta mai zaɓe har abada. Dama ya tsoho ne, tunda mutumin nan yanzu 80 yake magana. Ko shekara 10 ka bashi, ai ba magana takara gare shi. To amma ka riƙe su can, babban darasin da aka samu shine alƙalai suna da tasiri a America. Wani shugaban ƙasa ko wani gwamna bai juya su. Domin da ana juya su da ba su bari saka takara ba. An ta kai shi a ƙara kotu. Amma dai ƙarshe ka gari ya tsallake. Sannan ƙara darasin da aka samu, mutum ne wanda bai da cikakken tarbiyya. An kama shi da wasu kuɗi da ya ɗiba ya ba wasu 'yan matan shi da ake zargin na fasikanci da su da sauransu. Amma su ba su kalli wani abu ba. Su dai a wanda ya fi damun su dai suna ganin kamar shi namiji ne bai ɗaukar raini, zai farfaɗo da mutuncin Amerika. Tunda Amerika ƙasa ce ta ƙunshi jinsi daban-daban. Akwai Turawan zalla, akwai barbarayen yawa, akwai baƙaƙe, akwai Indiyawa, akwai 'yan Hispanic, kusan kowane mutum na duniya.
Kowane jinsi akwai.
Eh, akwai shi a Amerika. To sannan kowane shi ya san me zai sa je ƙuri'a. Shi tsarin shi bai san baƙi ƙwarai gaskiya. Bayanin baƙi kamar sun je sun mamaye Amerika. Don haka asalin su 'yan ƙasa suna son shi. Suna ganin idan ya maganin baƙin nan ko ya hana shigowa ko ya mai da su ƙasashen su, za su ƙara samun aiki da dama daban-daban, su ƙara yin arziki. Don haka yawanci sun zaɓe shi. To sannan kuma akwai attajirai wasu biliyoniyoyi, cika da Elon Musk. Shi yana ganin zaɓen shi Donald Trump zai ƙara bunƙasa kasuwanci, don haka ya saki kuɗi sosai ya taimaka mashi. Sannan ƙarin darasin da ake samu shine cewa zaɓen Amerika ba magana kuɗi ba ce. Su ra'ayi suke bi, saboda sun waye. Idan za su yi zaɓe, ko wani mutum zai je ne ya je ƙuri'a daidai tunaninsa. Wani yaro a gida ko baban shi bai canza mai tunani ko mahaifiyar shi. Za a ba kowa yanci ne je ƙuri'a. Sabanin muna da aka zuwa da taliya da ɗan makaroni da omo ko ɗan turmi a tafi a ba mutane.
Da naira 1000.
Da yan naira 1000, ka ce shi kenan kai future ɗinka ta shekara 4 ko 5 an riga an gama da kai. To kaga ci yana cikin darussan da za a samu, mutane su rinka zaɓe daidai tunaninsu, ganin cewa wannan shugaba in ya zo zai inganta rayuwa ta ilimi. Duk da su America ba duk wannan sun wuce nan level ɗin, ba magana wai shugaba don ya zo don ilimi ko Russia ko wani abu, a'a, su tsaro da harkokin waje. Suna son shugaba wanda a very aggressive, wanda zai ƙoƙari ya ga cewa na magana yana tsoratar da shugabannin ƙasashe na duniya, suna America biyayya, suna faɗuwa, suna girma America. Sannan wanda kuma harkokin tsaro bai wasa. Kaga yanzu ai Isra'ila ta taimaka mashi wurin shan zaɓe, saboda ta riga ta gano 'yan jam'iyyar Democrat na Biden, to su sun sassauta ma Falasɗinawa, suna ta ja mata kunnen cewa abin take ya wuce wuri. Don haka sai suka ga a to ai Trump zai taimake su. Kuma da ma Yahudawa na Isra'ila suna da ƙarfi a America, suke controlling media, kafofin watsa labarai, harkar kimiyyar fasaha, technology, a harkoki na institution na kuɗaɗe da kasuwanci, duk kusan su ne. Suna da kuɗi, suna da ƙarfin gaske. To ka shi bai huda duk inda kan shi yake so, ba ruwan shi da kowa duniya, don shi abin da ke gani duk wani wanda a duniya kamar bawan shi ne. To don haka sun taimaka mashi, sun yi amfani da damar su da duk abin da suke amfani da shi wurin ganin cewa Trump ya ci zaɓe. Otherwise ai kaga bai kamata a ce ya ci zaɓen nan ba. To amma saboda waɗannan abubuwan, to sun yi tsaye ga cewa ya ci zaɓe.
Kuma darussan kenan da kai tambaya, to su ne: na farko dai harkar alƙalai, na biyu kuma harka ta kai zaɓe bisa karan kanka, na uku kuma da a bar demokradiyya ta yi aiki da kanta, na huɗu shugabanni su zama masu haƙuri. Ai ka ganin take ita Kamala Harris ta kira shi ta mashi murna, shi ma shugaba mai ci suna adawa sosai amma kira shi ya mashi murna. Su ba su ɗauki zaɓe ba a mutu ko a yi rai, a'a, sun ɗauki zaɓe, duk wanda Allah ya ba to shi Allah ya ba, ai haƙuri da shi. Shi yasa haka in shugaba na bisa ba a mai bori. Yanzu irin bori da ake Najeriya saboda sun zaɓa ne. In ka zaɓi abu ba ka yi mashi bori, amma idan ka taho an ka baka wanda baka zaɓa ba, to abu kaɗan ana tunzura ka. To shine Najeriya. Da Allah Najeriya zai sai a samu da ƙasashen Afirka a daina yin maguɗi wurin zaɓe, a bari gaskiya ce halatta. Kai da ba a so ma in ba zaɓe ka ba an hutar da kai, ka je gida ka zauna da arzikin ka yi kwance da iyalinka, ka more ma rayuwarka. Amma duk ka zo kana shugabancin da ba a ƙaunarka, ai wahala ce kawai kake yi. To wannan shine darussan nake gani a taƙaice, da yake na lokaci na tafiya an samu.
Shine to dokta, duk da ke lokaci yana kawo jiki, zan baka dama domin kai ma mu je da na taka mahanga, wa'annan darussa ne ƙari bisa ga kila abin da shi Malam Bashir ya yi magana.
To ni abin da zan iya cewa ga sabon mahanga shine darussan da zai iya koyarwa, zai koyar da su ga shugabanni da kuma mabiya. Ɓangaren shugabanni su zama masu tabbatar da an yi abu kan cancanta bisa ga adalci. Kamar wurin abun nan ma'aikatar zaɓe, ya zama an sa waɗanda na cancanta a sa, ba irin waɗanda ake sawa Najeriya ba. Saboda Najeriya waɗanda ke kawo su jam'iyyar da ke mulki take kawo su. To wannan gaskiya ya kamata a yi mai gyara, a san yadda za a rinka ɗauko resident electoral commissioners na jihohi. Don dukkan su za ka isko wanda sun kai tsawon rayuwa tsohin na PDP ne, wanda asabi an kasa waɗanda APC ka mulki su ta sa su. Ba a ɗauko wani neutral person a ɗauko a sa. Ɓangaren gwamnati kenan, kuma a sakan masu mara, a ba su damar su yi aikin su yadda ya kamata su yi aikin su. Su kuma masu zaɓe a ba su dama idan sun kai zaɓe a tabbatar masu da abin da sun ka zaɓa. Sannan kuma su kuma su hankalta da cewa mulki ko zaɓe da ake yi ba ana yin shi ba ne na ɗaya rana, ana yin shi ne na tsawon shekaru. Ka san da cewa in za ka yi, in ka yi sai ka ci shekaru. In ka zaɓo ma kanka, to ka yi haƙuri da abin da ka zaɓo ma kanka. In dai an tabbatar da an yi adalci, sannan kuma duk abin da an ka zayyana za a yi wurin zaɓe, to a tabbatar da an yi shi. Su kuma kotuna da ke hukuncin ƙararrakin zaɓe, su kuma su daure su ma su yi adalci. Saboda issue ɗin da ke faruwa wani lokaci sai a ce yanzu an kawo mana zaɓen da za a ce an tura da ta waya, ta abun ga, ta lantarki, electronic abun ga, digital information, an tura abun ga, sai kuma a taho a ce wai ya kasa. Akwai zub da mutunci da hasarar dukiya, musamman kuɗaɗen da za a kashe a ce an yi abu don tsarkaka abu, tsarkake shi, a ce kuma an kasa tsarkake shi, kuma hukumomi wurin shari'a sun yarda da cewa lallai an kasa tsarkake shi, kuma wanda kasa tsarkake shi ba a mai hukuncin komi ba, illa zaɓen nan da an ka yi ya taɓa waɗanda an ka yi zaɓe suna da gaskiya ba su da gaskiya dai ya taɓa su. Su wanda suka kasa abin nan babu wani hukunci da an kai musu. To ya kamata kuma jagorori ko kuma ƙasa ta rinka hukunta laihi inda an kai shi. In laihi ya hito daga ɓangaren ma'aikatun zaɓe, kowa yi a mashi. Sannan in ya hito daga 'yan siyasa, ko yi a mashi. Amma duk matsalar da muke samu Najeriya, ba mu taɓa ganin an yanke hukunci ga ma'aikacin zaɓe ba, an ce ya yi laifi kaza, a yi mai hukunci. To in an kai haka ne, insha Allahu kowa an ka tsaye da shi, kuma kowa ya tuna yana da fa'ida ya yi gaskiya, saboda in bai yi ba ga matsala. To sai a gwargwado an samu abun nan, an koyi abin da ya kamata a yi, duk da yake su can ɗin akwai waɗanda ba su so, akwai waɗanda ka so, akwai abubuwan da ya shigo da su, amma dai 'yan ƙasan nan zaɓe shi duba da ra'ayinsu.
Sun dubi abin da
Duba da ra'ayinsu. Sannan ko ba a so, su ma'aikatan zaɓen ba da za su yi, tunda 'yan ƙasa sun ce suna so, kuma su za a mu jagoranci, shikenan sai a bar shi ta taya. To haka a daidai mu abun nan.
To, masu kallon mu, muna fatar kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri na Zauren Al'umma. Kuma saboda lokaci, a nan za mu ja labulen zauren kuma mu naɗe shimfiɗar da muke kanta, mu jingine har zuwa mako mai zuwa. Muna fatar kuna tare da mu kuma Muna fata za ku rinka amfani da damar da muka baku ta lambobin waya da muke haska muku ga akwatin talabijin naku domin rubuto saƙo don ba da shawara ko ba da wata gudunmawa ga irin abubuwan da muke tattauna ko ma zaɓen maudu'in da ya kamata a shigo da shi a cikin wannan zaure. Insha Allah muna fatan za ku yi amfani da wannan dama, ku yi amfani da ita domin ganin cewa kun ci gajiyar ta. Kuma insha Allah mu ma za mu rinka duba mu ga me kuka turo, sannan me ya kamata mu yi. Saboda haka muna godiya gare ku ƙwarai bisa ga kasancewa tare da mu. Kuma nan muna godiya ga Malam Bashir Sanda Gusau, manajin darakta na wannan gidan talabijin na Al'umma TV da jaridar Sky, wato Sky Newspaper da ake buga a nan garin Gusau, wanda yake tare da mu kuma da shi muka zanta a kan wayannan maudu'an da muka zo da su a cikin wannan zauren a wannan lokaci. Malam Bashir, muna godiya.
Masha Allah, barakallah.
Dr. Muhammad Bello Abubakar, kai ma muna godiya gare ka ƙwarai bisa ga a lokacinka da ka bamu muka zanta da kai a cikin wannan zaure a wannan lokaci. Muna fatar mako mai zuwa ma insha Allah, kamar da aka samu damar zuwa wannan mako, za a samu damar shigowa cikin zauren domin halartar shirin. Muna godiya.
To, alhamdulillah.
Haka kuma muna godiya ga dukkan sauran ma'aikatanmu da suka ba da gudunmawa domin ganin cewa wannan shirin ya zo muku kamar yadda kuka gan shi a akwatin talabijin naku. Wato Nasiru Ahmad Inki wanda ya yi ɗawainiyar ɗaukar muna hoto, sai kuma babban injiniyan mu wanda ke gyara muna duk wata ɗauka da aka yi kuma ya tabbatar da an tura ta ta hau har zuwa akwatin talabijin naku, wato Ibrahim Abdulmalik. A madadin su da sauran dukkan ma'aikatan wannan gidan talabijin na Al'umma TV, Ibrahim Sani Gusau ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.